Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu yau za mu nazari ne akan radical. Radicals are group of atoms carrying charges that keep their identity and react as single unit. Wato radical atom ne fiye da ɗaya suke haɗuwa su dunƙule wuri guda su zama abu ɗaya, su dinga su hitar da caji ɗaya ya zama shine cajin su. Duk inda za su je, za su je ne a matsayin abu guda. Mun fahimta ko? To wannan shi ne ake kira radicals. Za su iya zama positive, za su iya zama negative. Su ma ions ne saboda caji gare su. Sai mu kira su positive radicals ko mu kira su negative radical, wato cation kenan ko kuma anions. Mun fahimta ko? Yawwa, misali muna da NO3, nitrogen ne da oxygen, nitrogen ɗaya oxygen uku suka haɗu suka ba da NO3, shi muke kira trioxonitrate 5 ion, da cajin su ga nan minus 1. Mun fahimta ko? Sai kuma trioxocarbonate 4 ion, gashi nan 2 minus, yana caji minus 2. Sai sulfur 6 ion ko kuma mu ce tetraoxosulfate 6 ion, shi kuma gashi nan da cajin su 2 minus minus 2. Sai ammonium ion, nitrogen ne da hydrogen suka haɗu suka ba da ammonium ion, shi kuma da cajin su plus 1. Mun fahimta ko? To waɗannan da kuma misalai na nan da yawa a cikin takardu, su ne ake kira radicals. Insha Allahu a darasi na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.